To, a wannan bidiyon zan nuna mana yadda mutum zai sayi HMFS kamar haka. Mun shiga wallet ɗinmu, dama mun zo nan wurin, kowa ya san yadda zai zo nan. To, in mutum yana so ya canja, zai taɓa nan wurin. Akwai HMS nan wurin ɗigon nan, muna gani. In mutum akan HMS yake, zai taɓa wurin haka, gashi nan. In normal Forcecoin mutum zai siya, zai taɓa na farkon nan, in kuma HMFS ne, zai taɓa nan. Mun gani, sai mutum ya taɓa nan. To, yanzu HMFS za mu siya, sai mutum ya taɓa buy nan. Gashi nan mun taɓa buy. To, gashi yanzu muna da dala 306 ne a wallet ɗin, sai mu taɓa buy. Ga akwai limit order nan, nan wurin akwai limit order, ga kuma market order. Mutum sai ya taɓa market order, sai ya fi sauri. Sai ya taɓa mutum na dala nawa mutum yake so. Gashi nan. Yawwa, misali buy. Yawwa, wato in 50% ne za mu samu nan, sell ne. Bari mu taɓa buy. Yawwa, gashi nan duk farashin HMS ɗaya 11.58 DAI. Misali muna son na DAI nawa? Muna son na DAI 100. Za mu samu HMS ƙwaya takwas, 8.63. Muna gani, 8.63 za mu same shi. Sai mutum ya taɓa wannan wurin buy ɗin nan. Muna gani, nan limit order kenan, limit order. To, kamar market order ɗin ma baya, sai mutum ya taɓa limit order, amma dai asalin kasuwa normal market order ɗin ya fi tafiya. To, yanzu mu sa dala, bari mu sa dala 150 mu gani. Dala 150 za a bamu HMS guda 12. Sai mu taɓa buy ɗin nan. To, gashi nan za mu samu nawa? HMS, gashi nan. Sai mu taɓa next, sai mu taɓa approve. Wa alaikum. Ɗauka, gashi nan. Gashi nan yana loading. To, za mu yi confirm ɗin shi. To, shine wannan, mun sayi HMFS, gashi nan. Transaction submitted, mun sayi HMFS. Wannan da MetaMask ne, gaskiya yafi sauri da MetaMask. Yanzu zan koma in mana bidiyon da za mu yi extending. Gashi nan har yayi approving. Gashi nan mun sayi HMFS guda wannan da MetaMask. In dai mutum ya iya amfani da MetaMask, komai yana yi, da Tier da komai da komai yana tafiya fine. Bari in je kuma zan mana bidiyon da ake activating da kuma extending ɗin tier, insha Allah.